Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Bola Ahmed Tinubu ya fara tattaunawa a ƙarƙashin hukumar ECOWAS ta yanayin yadda za a samu damar ƙwato mulkin da aka ƙwace a hannun sojan ƙasar Gabon. Lallai babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne, duba da yanayin yadda sojoji suka yi wa shugaban ƙasa guda ku a kuma fadarsa ta shugabanci, wanda suka ƙwace mulkinsa, wanda yanzu haka ta kai ta kawo Bola Ahmed Tinubu har ya fara tunanin ta yaya ne za a dawo da wannan mulki hannun farar hula. A wannan lokaci waɗansu mutanen sukan iya cewa Bola Ahmed Tinubu Allah ya haɗa shi da aiki, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa wai shi sai an daina juyin mulki a Afirka, duba da yanayin yadda aka bayi shugaban ECOWAS. Sai dai waɗansu mutanen suna zargin cewa ai dama an bawa Bola Ahmed Tinubu shugaban ECOWAS ne kawai domin ai ta ruɗa shi, a hana shi yin aikin da ya dace a ƙasa Najeriya, sai dai ya dinga kula da irin waɗanda za a ƙwacewa mulki. Sai dai kuma an ce jadawalin abin da duk yake faruwa yanzu haka saura kaɗan ya kawo kan Bola Ahmed Tinubu, duba da yanayin waɗanda duk aka ƙwace wa mulkin nasu, lalle babu shakka sunansu da ba ya fara. Akan haka ake zargi da zaton cewa ai Bola Ahmed Tinubu ma ba zai haye ba, shi ma saura kaɗan wannan al'amari ya zo kansa. To menene abin da ya sa mutane suke ganin cewa Bola Ahmed Tinubu dole shi ma sai an ƙwace mai mulkin? Don jin haka da kuma sanin menene yake faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Akwai lauje cikin naɗi, a ina ne gizo yake saƙar akan wannan lamari? Hakika mutane suna cewa an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Yanayin yadda ake tunani haɗe da hasashen cewa an yi wa shugabancin ƙasa zagon ƙasa, ma'ana dai a ƙasashen da suke Afirka. Lalle babu shakka ana zargi da kuma zaton cewa ai Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin mutanen da su kansu yanzu haka suke jadawalin waɗanda za a yi wa juyin mulki a ƙasashen nasu. Ta yadda ake wannan zargi, an tabbatar da cewa ai lalle dukkanin wanda aka ƙwace wa mulkin sa, za idan ka duba za ka ga sunansa shi kansa da abin da ya fara shine da ba shi ma kuma Bola Ahmed Tinubu bai tsallake ba a wannan hasashe da mutane suke yi. Kuma babu wani wanda ya tabbatar da cewa wannan al'amari al'amari ne irin wanda ba zai gyaru ba, sai dai ɓangaren yanayin yadda ake tunani da ganin cewa ai Bola Ahmed Tinubu din ya tabbatar da cewa ba zai sake bari a juyin mulki ba, amma wannan ba shine zai ba da damar ganin cewa shi ba za a iya mai juyin mulkin ba. A wannan lokaci talakawa suna roƙon sojojin ƙasar Najeriya akan cewa su daure su yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Sai dai waɗansu daga wani sassa daban-daban suna ganin cewa hakika yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, duba da yanayin yadda ake tunanin cewa ai bai gazawa shugabannin sojojin da komai ba wajen ganin cewa yana kyautata masu, duk kuma abin da suke so su samu a dangane da Bola Ahmed Tinubu suna samu. Ko babban makasudin da yake sawa ana kaiwa ga yin juyin mulki abubuwa ne waɗanda suke mabambanta, wanda ake tabbatarwa da duniya cewa duk waɗanda za a ga an yi musu juyin mulki to hakikanin gaskiya kulawar sojoji da suke samu ta yi kaɗan. Amma idan dai har ana bawa sojoji kulawa, to fa babu ta yadda za a yi su sojojin su ga cewa za su ƙwace wa ne mulkinsa. Akan haka waɗansu mutanen suka tsaya da kafafuwansu, waɗansu kuma suke tunanin cewa ai Bola Ahmed Tinubu duk kyautatawar da yake ai baya kyautatawa al'umma waɗanda suke talakawa. Su kuma talakawa suna da iko da za su faɗa a bakin su cewa su sojojin su ji, duba da 'yan uwan sojojin dole akwai talakawa. Akan haka su ma kuma za su fara tunanin ta yaya za a yi su samarwa 'yan uwansu mafita. Masu mu na yau da kullum, menene ra'ayinku a dangane da wannan lamari da ake ta ganin cewa sabuwar turka-turka ce wanda Allah kaɗai ne ya san ruwan kashe wannan sabuwar gobara wacce ta tashi kunnuwa? Allah ya sa mu dace.